Ni dai a fahimta ta kullum na faɗa cewar na farko sakaci na iyaye da rashin tarbiyya ga 'ya'yansu shine ummul aba'isu da yara suke zuwa su faɗa wannan harka ta shaye-shaye. Duk wanda yake sai da ƙwaya a unguwar ai an san shi, ko mutanen unguwar suna kallon sa yana bata 'ya'yansu, amma sun ƙi su masa komai, sun ƙi su ce komai.
Tallar matashi.
Tsoronsa suke yi. To in ba tsoronsa kake ba, ya mutum yana zaune a unguwarku yana ɓata rayuwar 'ya'yanku kuna kallon sa, ba za ku sa a kama shi ba ko ku ku kama shi? Duk wannan fa laifukan da ana aikatawa fa, billahi lazi duk sai an sha ƙwaya ake yi, da kashe mutane da kidnapping da fyaɗe da duk ƙwaya ce.
Tun a hankalinsa ba zai ba.
Wallahi ba zai ba. Yanzu mai hankali shekararsa 70 a duniya zai je ya nemi yarinya ya shekara 4? Mutum da hankalinsa za a kwantar da mutum ya yanka shi? Babu wanda zai ɗau ɗan wani ba, ina gaya maka, ya mata tarbiyya sai kai da ka haife shi. Kullum duk gwamnatin da ta zo magana take akan shaye-shaye, mai ta yi? Sun kasa yin komai. A fito a yi wannan, lallai mahukunta su yi doka akan duk wanda ya kawo ƙwaya jihar Kano a kashe shi. Saboda yau duniya duka da ka ganta, duk ƙasar da ka ɗau ƙwaya ka kai musu, wallahi kashe ka za su. Mu ba ma wani buƙata a ɗebo Najeriya, dan wasu jihohin ba sa sha, tunda duk harkar ƙwaya nan dai in ka ga mutum 100 a ciki, Bahaushe na ɗan arewa 95. Ni ban taɓa ganin ɗan wata ƙabila a Najeriya a buge ina faɗuwa ba, ni wallahi ban taɓa gani ba, Allah ya sani. Duk inda ka ga ƙwayan nan ana sha, ko mace ko namiji, Bahaushe ne, Hausa, Fulani. Da yanzu ka je Sabon Gari nan sai ka tadda yaro tsakanin mace da namiji, sai ka ga 100, 200 duk sun haukace. To shikenan komai mu ne kenan, mun kasa yau kanmu magani saboda mun zauna kara zuba, mu ba babba, ba wanda zai tsawatar, ba wanda zai ce a bari, ba wanda zai hango abin da bai kamata ba ya ce mu daina. Kowa zaman kansa yake kenan. Haka iyayen mu suka yi da kakanninmu? Ba haka suka yi ba. Iyayen mu runguma 'ya'ya suka yi, kowa nasu ne, ciyayya ma suke ta abinci. Kowa is a topic of the day yanzu, abin da ya damu kowa kenan wannan magana shaye-shaye. Yanzu baka ganin mutane ne ma sai suke tallan magani. Kai ba pharmacist ba, kai ba kai karatun sai da magani ba, amma ya zama kamar gyada, sai da magani, sai da gyada ne kawai. Sai ga mutum ya ɗauko abu a kwando, shi ma tallan magani yake. Duk wanda aka kama yana sai da ƙwaya a Najeriya a kashe shi. To shi ma ba kashe mutane yake ba, daidai yake da hukuncin kisa. Yanzu a kanan nan duk gidan 1000 in ka lissafa 900 da dan ƙwaya ciki. To ga masifa karewa, yanzu matan aure ma shan ƙwaya suke.
Matan aure?
Ƙwarai da gaske, ba wata magana bayan wannan. Idan ma ita federal government ba za ta iya ba, mu nan jihar Kano muna kira da gwamnan jihar Kano da 'yan majalisun jihar Kano, lallai su yi mana doka wadda ake kira state law. Duk wanda muka kama da ƙwaya a Kano a kashe shi kawai. Duk wanda muka kama da ƙwaya a Kano a kashe shi kawai. Duk wanda muka kama da ƙwaya a Kano a kashe shi kawai.